Salamu alaikum. Ina kwastomominmu na sirrin tsirai da ke garin Abuja. To albishirinku, nesa ta zo kusa, domin ku yanzu za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a garin Abuja wajen Maman Sadiq da ke unguwar Dakwa. Ko kuma ku kira ta akan lambar waya 090 6700 3277. Ina godiya customers masu daraja, Allah ya ƙara nauyin aljihu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 15. Ikira! Ya faɗi yana nufo ta cikin ɗingishi saboda yadda dakarun suka daki ƙafarsa. Sai dai kafin ya kai kan Ikira, Asra ta zaro wata bulalata ta tsafi wadda ke da baibaye da wani shuɗin haske, ta zarge masa ƙafafu, ta ja ƙafar tasa ya faɗi ƙasa tim. Sannan ta shaƙe wuyansa da bulala tana huci ta sunkuya a kansa. Zan baka da rai saboda Ikira na son ka. Amma ba don haka ba, da sai na kashe ka. Zan maka kisan gillar da baka taɓa tunanin akwai irinsa ba. Ta ƙarasa faɗa tana zare bulala daga wuyansa, sannan ta ɓatar da bulala da hannu ɗaya ta sunkuci Ikira da ke sume ta ɗora ta akan dokinta. Sannan ta haye tana ba dakarun nata umarni da su taho su tafi. Har da wakansa suka bar wurin, Id na kwance rai a hannun Allah. Nishi kawai yake yana hasaso fuskar matar shi Maryam. Dan idonsa na lamshe yana buɗe su har ya rufe gaba ɗaya. Lokacin da ya rufe idon gaba ɗaya, Afa ta iso wurin, sannan ta sauka a kansa tana taɓa shi da yatsunta. A cikin wannan sumar da ya yi, rayuwarsa ta baya ta dawo masa sabuwa kamar yau komai yake faruwa. Shekaru 2 baya, ƙauyen Kabera, yankin gabashin dajin Nayab. Ƙauyen Kabera ƙaramin ƙauye ne da gidajen cikinsa ba su haura 20 ba. Haka zalika mutanen da ke rayuwa a ƙauyen ba su da yawa. Amma kuma tun asalin kafuwar ƙauyen suke rayuwa a cikin dajin Nayab. Kuma tun daga lokacin da aka kafa dajin har zuwa yau ba su taɓa yunƙurin barin dajin Nayab ba. Domin sun riga da sun saba rayuwa a wurin. Mutanen ƙauyen sun bambanta da sauran jama'a. Domin hatta da kalar tufafin da suke saka ta bambanta da ta saura. Duk da kasancewarsu musulmai, amma hakan bai sa sun watsar da tsaface-tsafacensu na al'ada ba. Ƙauyen ya shahara wurin fitar da kayan abinci, domin noma ita ce babbar sana'a da mutanen ƙauyen suka fi riƙa. Kuma ko daga waje mutane kan shigo domin siyan kayan abincin da suke noma. Sannan an yi ittifaƙi duk nahiyarsu, babu garin da ya kai wannan ƙauyen albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Amma sam su ba su mai da hankali kan albarkatun cikin ƙasar da suke da shi ba. Hankalinsu ya fi karkata kan noma ne da kiwo. Sunan sarkin ƙauyen Faƙid bin Hasib, kuma duk duniya magajinsa ɗaya Sa'id bin Faƙib. Sarki Faƙir yana gudanar da harkar mulkinsa cikin gaskiya da jin ƙan talakawansa. Wata kyakkyawar budurwa ce tsaye sanye cikin tufafin mutanen ƙauyen, hannunta na dama riƙe da wani abu mai kama da tray, yayin da take watsa tantabarin da suke kiwo tsaba da ke cikin abin hannunta. Murmushi tai tana duba yadda tantabarin suka taru a ƙasa suna cin tsaba da ta zuba musu. A hankali ta sunkuya ta aje abin hannunta a ƙasa, sannan ta miƙe tana shafa tsohon cikinta. Maryam! Maryam! Saurin juyowa ta yi, ganin mijinta Id ne ya sa ta yi dariya tana juyowa gaba ɗaya. Lokacin da ya fito daga tilan ɗakin gidan, ya tsaya a gabanta suna duban juna. Subayam. Subayam ita ce kalmar gaisuwa al'adar garin. Id ya sauke Afa da ke kan kafaɗarsa, sannan ya kama hannun matarsa ya sumbata. Subayam. Shi ma ya mayar mata da martanin gaisuwa. Zan tafi fada, sarki ya aiko a gaya min cewar akwai baƙi a fada. Maryam ta jinjina kanta tana murmushi. Ina maka fatan dawowa lafiya. Ide ya murmushi sannan ya sunkuya sumbaci cikinta. Kana ya miƙe ya rungume ta suka yi sallama, ya fita ya nufi fada garin. Malik Changas na mamlakatul Jiyad shi ne ya aiko da manzo tare da wasiƙa. Cewar Sarki Fakir ga Id da ya samu isa fada inda ake gudanar da sha'anin mulki. Id ya dubi manzon da ya zo daga Jiyad. Haka kawai ya ji batun bai kwanta masa a rai ba, domin babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ta haɗa ƙauyensu da babban birnin Jiyad. Shin kun karanta wasiƙa? Ya tambaya yana duban 'yan majalisar sarki. Jiran zuwanka ya sa ba a karanta ba shugaba. Waziri ya ba shi amsa. Da hannu yau magatakarda alama da ya karɓi takarda ya karanta.
Manzo ya ba magatakarda wasiƙar da yake tafa da ita. Magatakarda ya karɓa ya buɗe, sannan ya fara karanta wasiƙa a fili. Zuwa ga Sarki Faƙid ɗan Hasib. Haƙiƙa na san za ku yi mamakin ganin saƙo daga gare ni, domin babu wata alaƙa a tsakaninmu da ku. To amma kada ku yi mamaki, domin labari ya riske ni akan garinka ya ƙunshi ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, kuma san ku ba ku amfana daga wannan albarkatu. Don haka nake ba ku shawara da ku tattara ya naku ya naku ku bar ƙauyenku, domin ku bani wurin na haƙi albarkatun da ku ba ku buƙatar su. Daga gawurtaccen sarki mai izza da cikar ɗaukaka, Malik Changas. Lokacin da magatakarda ya kai ƙarshe a karatun wasiƙar, fada ta yi tsit kamar ruwa ya shanye su. Babu abin da ake sai kallon kallo. Id ne ya fara yunƙura zai magana, Malik Fakir ya riƙe hannunsa tare da mai da shi ya zauna, don ya san halin ɗansa idan har ya fusata. Cikin ƙarfin hali sarki ya dubi jakadan fada, sannan ya ce a kai manzon Malik Changas masauki. An gama, adalin sarki, cewar jakadan fada, sannan ya ɗauki manzon Malik Changas zuwa cikin fada. Sai da suka fita, sannan Malik Fakir ya dubi Id tare da masa lamunin kan ya faɗi abin da yake son faɗa. Aiko kamar jira yake, ya yi saurin miƙewa tsaye. Ba za mu lamunci wannan rainin hankalin ba. Mu ba shashashu ba ne da zai ce mu tashi mu bashi ƙasar ƙauyenmu, kuma mu tashi ɗin. Kuma mu ba matsorata ba ne. Idan har so yake ya yaƙe mu domin ya ƙwaci ƙasar, sai ya fito a gwabza. Batun Yarima na kan daidai, mai martaba. Tun zamanin iyaye da kakanni garin nan yake a cikin wannan daji. Ta yara na ɗaya za mu tashi mu bar ƙasarmu saboda son zuciyar wani? Cewar waziri. Malik Fakir ya girgiza kansa. Duk da kuke zaton lamarin nan ya wuce haka. Domin wannan ba batu ba ne na haƙoƙi ko gadon ƙasa. Batu ne na rasa rayuka. Ko kusa ko alama ba za mu iya yaƙar Malik Changas ba. Domin ba mu da isassun dakarun da za mu iya yaƙar ɗimbin dakarunsa. Ba mu da isassun makamai. Ba mu da ƙwarin gwiwa yin haka. Da haka ba na jin za mu iya yin komai akan haka. Nan fa faɗa ya rikice, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa. Kafin daga ƙarshe aka tsaya akan maganar Id. Ta ba za su ba Malik Changas wannan fili ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Da wannan saƙo suka aika manzon Malik Changas. Lokacin da sarki ya samu saƙon, dariya kawai, domin a ganinsa ƙauyen Kabera ya yi ƙanƙanta ma da zai iya haɗa makamai da dakaru domin su yaƙe shi. Cikin daƙiƙu kaɗan zai iya kawo ƙarshen ƙauyen. Kuma hakan ta sa ya shirya dakaru domin su je su zo masa da kan Malik Faƙid bayan sun kashe kowa da ke ƙauyen, sannan su ƙona kowa da komai. Muhuja, wato my love, Maryam ta kira tana taɓa kafaɗar Id da ya tsinduma a kogin tunani. Firgigita ya dube ta yayin da take zaune kusa da shi a cikin ɗakinsu. Kasancewar dare ya sa babu haske sosai, sai na kaskon wuta da yake ci a cikin ɗakin. Maryam ta shafa kansa zuwa ƙeyarsa tana masa alamu da me ya faru. Maimakon ya magana sai ya kwanta akan gadon, sannan ya ɗora kansa akan cinyarta yana lumshe ido kamar mai jin bacci. Jikina ne ke bani cewar akwai wata maƙarƙashiya da Malik Changas yake shirya. Yadda kowa ya san halinsa na dagiya da nacin son cimma abu, yasa nake ganin ba zai taɓa ƙyale mu ba, don mun ce ba za mu bashi garinmu ba. Jin sautin murmushin Maryam da ke shafa kansa yasa ya buɗe idanunsa ya dube ta. Muhuja, bai kamata a ce kana saka irin wannan abun a ranka ba. Ka riƙa saka abubuwa masu kyau a cikin ranka. Ka daina biyo shaiɗan da yake saka maka wasu wasi. Da yadda Ubangiji Malik Changas ya rabu da Kabira kenan har abada, kuma ba zai sake tunaninta ba, ballantana har ta kai shi ga yunƙurin cutar da mu. Ide ya murmushi yana kamo hannayenta, sannan ya kai su saitin bakinsa ya sumbata. Ya saka idonsa cikin nata suna duban juna. Maryam, da a ce son ki zunubi ne a gare ni, da na yi ta roƙon Allah ya ƙara min yawansa a zuciyata har zuwa ƙarshen numfashina. Maryam ta kuma yin murmushi sannan ta sunkuya ta sumbaci goshinsa. Afa ta dawo? Ya tambaya yana tashi zaune. Maryam ta girgiza masa kai. A'a, tun yammacin da ta fita har yanzu. Ide ya miƙe yana saba takalmansa na fata, sannan ya nufi ƙofar fita daga ɗakin yana faɗin, bara na je na dubo ta. Daga haka ya fita daga gidan gaba ɗaya. Ya kutsa cikin gari yana neman mujiyarsa da kakansa mahaifin mahaifinsa tsohon sarkin Kabira ya bashi kyautarta. A zahiri zai iya cewa mujiyar tsafatacciya ce, domin takan yi abubuwan da suka zarce ɗabi'a. Lokacin da ya gama kewaye garin bai ganta ba, sai ya zaton ko tana cikin daji ne. Da wannan tunani ya kutsa kai cikin dajin yana neman ta.
Duk da dare bai sa ya fasa shiga dajin ba, domin inda sabo sun saba. Tafiyar Id ba jimawa, dakarun Malik Changas suka iso garin Kabera. Tun daga farkon garin suka fara kisan wulaƙanci, duk wanda suka ci karo da shi a hanya za su soke shi, har suka mamaye garin baki ɗaya. Sannan suka fito da kowa daga gidansa, wasu kuma suka ƙone su a cikin gidajen, yayin da suka dinga yi wa sauran yankan rago na rashin imani. Ba su bar ƙauyen ba sai da suka tabbatar da sun kashe kowa, hatta da ƙananan yara ba su bari ba, kuma sun ƙone komai domin babu abin da ya yi saura na daga jama'a garin. Hatta Malik Faƙid sai da suka sare kansa, sannan suka ɗauka suka tafi da shi zuwa Jiyad. Bayan wahalar neman Afa ya lalubo ta da kyar, saboda yadda ya gaji wurin neman ta yasa ya hau kanta ta ɗauko shi suka dawo cikin gari. Sai dai tun kafin ta kai ga sauka ƙasa hayaƙi tare da wutar da aka ƙona garin ta masa sanin da zuwa. Hankali a matuƙar tashe ya sauka daga kanta lokacin da ta sauka, sannan ya cikin gari da gudu. A tsakiyar garin ya ci birki, ya tsaya kallon kisan gillar da aka yi wa rankatakaf ɗin jama'a garin. A take ya ji ƙafafunsa sun ɗauki rawa, sannan ya nemi lakar jikinsa ya rasa. Hawaye kuma ya shiga zuba daga idanunsa. Ko tantama baya yi kan cewar Malik Changas shine a bayan wannan aikin. Cikin sanyin jiki ya fara tsallake gawawwakin da ke zube a ko'ina. Kallon gawawwakin kawai yake yana jin kamar zai faɗi ƙasa. Yana ji yana ganin yadda garinsu mai cike da farin ciki ya koma makabarta. Can ya hangi gawan mahaifinsa rataye a sama ba kai. A nan kan kasa daurewa ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, jikinsa na rawar sanyi. Kuka kawai yake yana ganin yadda duniyarsa gaba ɗaya ta ruguje cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba. Ya daɗe a wurin yana kuka kafin Maryam ta faɗo masa. A 360 ya nufi gidansa. Sanda ya je komai ya gama ƙonewa, don wutan ma ta mutu sai toka. Maryam! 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 Ya shiga kiranta yana nufar ɗakin da ya ƙone ƙurmus. Duk da wani hayaƙi da ke fita daga ɗakin bai sa ya kasa shiga ba. Can ya same ta a yashi a ƙasa, duk fatar jikinta ta ƙone, amma kuma har yanzu da ranta. Dan tari take cikin sautin da ya fita. A gabanta ya tsuguna, sannan ya sa hannu ya taɓa fuskarta, hawa yana zubowa daga idonsa. Maryam, ya kira ta yana taɓa fuskarta, lokacin da ɗan cikinta yake ta motsi, kamar mai son fitowa duniya a lokacin. It, ta kira cikin sautin da baya fita. Maryam, kar ki tafi ki banni, don Allah. Hawaye suka zubo daga idanunta yayin da take kakarin mutuwa. Dole zan tafi Moja. Ina son ka. Son ka, Id. Da haka kuma ta cika. Kuka Id ya fashe da shi, sannan ya rungume ƙonanniyar gawarta a jikinsa tare da fasa ƙara kamar wanda zai tashi garin gaba ɗaya. Aƙalla Id ya kwashi tsawon mako guda kafin ya dawo hayyacinsa. Ya samu damar suturta 'yan uwansa tare da taimakon maƙotan ƙauyensu. Kuma bayan faruwar wannan lamarin, ya fice ya bar Kabira domin ganin gudun ruwan Malik Changas. Kamar yadda ya hasashe, bayan wasu makonni da rasuwar mutanen garin, Malik Changas ya turo ma'aikata tare da bayi suka kafa sansani a ƙauyen Kabera, inda suka fara masa haƙon albarkatun ƙarƙashin ƙasa da suke wurin. Dan daga lokacin Ida ya ɗauki ɗamarar ɗaukar fansa akan Malik Changas, domin babu ta yadda za a iya zuba idanu ya ƙyale shi ba tare da ya rama abin da aka masa ba. Bayan wani lokaci ya tattara nasa ya nasa ya koma cikin garin Jiyad da zama, ya sauya sunansa daga Sa'id bin Faqid zuwa Sa'id Ali. Ya shafe shekara ɗaya a cikin garin yana tattara duk wasu bayanai akan Malik Changas da ahalinsa, wanda za su kai shi ga rama abin da aka masa, har zuwa lokacin da ya gane cewa a cikin 'ya'yansa mata uku ya fi ji da Ikra. Hakan ta sa ya kafa mata tarko, kuma cikin ikon Allah kuwa ta faɗa. Da haka ya ta janta da yaudara har zuwa lokacin da shi ma ya fara santa ba tare da ya sani ba. Da fara shirinsa shine aurenta ba tare da yardar Malik Changas ba, kuma yana so ya aure ta a gaɓar da Malik Changas zai nema mata mijin aure, da yadda zai sa ta bijirewa Malik Changas ta zubar masa da kima idanun jama'a a karo na biyu, domin ya samu labarin cewa yayarta Sana ma ta aikata hakan a baya. Bayan ya aure ta kuma zai karya mata zuciya ta hanyar sanar da ita cewa shi baya son ta. Amma da yake kana naka ne Allah na nasa, sai saɓanin abin da ya tsara ya zo ya faru, domin sam shi bai tsara cewa zai so ta ba. A yau, Eid kwance yake akan wani gadon kara wanda ke cikin wata bukka, yayin da ƙafarsa, kansa da kuma hannunsa ke ɗaure da wani ƙyalle. Daga gefen gadon kuma Afa ce tana kallon mutumin da ke cikin ɗakin, wanda yake jiran farkawa Eid. Kamar wanda aka tsikara, haka ya tashi zaune a zabure.
Sannan abu na farko da ya fara furta shi ne "Ikra!" Yana haki yayin da ya soma kallon ɗakin da yake ciki. Har duban sai kai kan dattijan da ke zaune a gefensa. "Barka da warhaka Id," cewar dattijan yana murmushi. Id ya kasa amsawa, sai kallon tsohon kawai yake yana dafe kansa. "Waye kai?" ya tambaya. Dattijan ya murmushi. "Sanin sunana ba shi zai amfane ka ba. A halin yanzu ɗaukar fansanka shine abu mafi muhimmanci." Cike da mamaki Ida ya dube shi, dan daga lokacin da ya fara shirya ɗaukar fansarsa har zuwa yau, baya jin ya taɓa wata magana akan fansarsa tare da wani. Bai taɓa furtawa ba sai yau a gaban Ikra. "Bawan Allah, waye kai? Sannan ya aka yi kasanta fansar da nake son ɗauka?" Dattijan ya kuma yin murmushi, sannan ya miƙe tsaye yana jin wani carbi da ke hannunsa. Ya ɗan yi taku uku zuwa wata kusurwa da ke cikin ɗakin, sannan ya juyo yana duban Id. "Tun farko na ce da kai sanin waye ni ba zai amfane ka ba. Ina son na taimake ka ƙarasa ɗaukar fansarka a kan Malik Changas, sannan ka ɗauke masoyiyarka Gimbiya Ikra." Id ya daddafa ya tashi tsaye, duk da gaɓoɓin jikinsa ciwon gaske suke masa. Ta yaya hakan za ta faru? Tsoho ya matso kusa da shi, suna duban juna ya furta, "Ta hanyar haɗa hannu da bakin matasan da suka shigo wannan zamanin namu. Ina so ka san cewa waɗannan matasa su ne za su zama silar wargajewar mulkin zaluncin Malik Changas. Ba lalle ne ka gane abin da nake faɗa ba yanzu, amma za ka gane da zarar ka haɗu da su. Afa ta san inda suke, kuma ita za ta kai ka har wurin." Iri ya kalli Afa, sannan ya sake kallon tsohon. Zuciyarsa na kokon amincewa da shi, amma a halin da yake ciki yanzu ba shi da wata madafa da ta wuce amincewa da shi ɗin. Don haka ya amince. Bai jira wayewar gari ba, Afa ta ɗauke shi zuwa wurin da matasan da dattijon ya bashi labarinsu suke. Mamlakatul Jiyad, Ikra. Tun da Asra ta da masarautar da ita ta tada zaune tsaye, banda fatali da kayan ɗakin ta babu abin da take, kuma ta ƙi yarda ta haɗu da kowa, ta kulle ƙofar ɗakin, banda kuka ba ta da aikin yi. Durƙushe take a ƙasa, yayin da ta jingina kanta da cikin wata kujera tana kuka mai sauti. A lokacin aka buɗe ƙofar ɗakinta, sannan Malik Changas ya shigo yana kallonta. A hankali ya so mu tsallake kayan da ke watsa a ƙasa har ya isa zuwa wurin da take durƙushe. Tsugunnawa ya a gabanta suna duban juna. "Ka zo ne ka kashe ni kamar yadda ka kashe min masoyina?" Ta faɗi cikin ƙarfin hali tana kallon tsakar idonsa. Cikin jin haushi da ɓacin rai ya riƙo gashin kanta, sannan ya buga da jikin gadonta. Take wurin da ya daki gadon ya fashe, har jini ya fara fita. Ya yi kira ta dafe wurin, hawaye wasu na bin wasu. "Idan har kika sake zancen wancan mutumin a cikin masarautar nan, sai na kashe ki." A take ƙwari idanunta ta sauya kala zuwa shuɗi. Sannan cikin dagiya ta furta, "Zan iya yin zancen Idi a ko'ina, kuma zan ci gaba da yi, sai dai idan har bana raye. Duk abin da za ka yi min ba zai sa na daina son sa ba." Hannunsa ya ɗaga ya wanke ta da mari, kuma duk da haka bata fasa faɗa masa cewar Id take so ba. Na ya shiga dukanta tana kuka, kuma duka yake mata kamar ya samu namiji abokinsa, ba yarsa mace mai rauni ba. Ita kuma bakinta bai mutu ba, kuka take, amma faɗi take Id take so. Duk dukan da zai kai wa Ikira, Asura da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin sai ta ji kamar ita ya daka, domin sai ta rintsa idanunta ta kawar da kai. Hawaye tuni kuwa suka soma zubo mata, tana jin kamar ta aikata kuskure da ta dawo da Ikira masarautar. Amma ya za ta yi, tunda da bata dawo da Ikira ba, ita ce wadda za ta mutu. Babu sautin abin da yake tashi a wurin bayan na ruwan sama da aka ɓarke da shi, sai kuma na bishiyoyi da ke kaɗawa saboda sassanyen iska da ke mamaye da dajin. Gaba ɗayansu zaune suke a ƙasan wata ƙatuwar bishiya, yayin da Uwai suke kafa musu rumfa wadda za su fake a ƙasanta zuwa lokacin da ruwan zai ɗauke. "Haka yayi?" Ya tambaya yana sunkuyowa tare da dubansu. "Eh, yayi," Arman ya bashi amsa. Sai ya murmushi sannan ya koma gefe ya zauna a cikin ruwan. "Me yasa ka zauna a nan? Ka shigo ciki mana," cewar Ivana. "Na riga na jiƙe, idan na shigo ciki ma zan jiƙa muku wuri ne. Don haka zan zauna a nan har ruwan ya ɗauke. Kuma dama ina son ruwan sama." "Ni ma ina son ruwan sama," cewar Sana tana tashi tsaye. Sannan ta tafi cikin ruwan tana juyi. "Ku zo mu ɗan tsaya a ciki na wani lokaci," faɗin Uwais. Ivana ta yi dariya tana girgiza kai. Ita ta fara fita ta tsaya a cikin ruwan, sannan Arman. Shi dai Adam bai fita ba, yana daga cikin rumfa yana kallon su yayin da suke ta wasa da ruwa.
Kawai sai ya shiga ɗaukar su hoto yana dariyar wasan ruwan da suke. Bayan ruwan ya ɗauke ne kuma suka koma cikin rumfa. Daga mai rawar sanyi sai wanda mura ta kama nan take. Da haka Arman ya haɗa musu shayi don su rage jin sanyin. Kina jin sanyi sosai? Arman ya tambaya yana duban yadda Sana take ta rawar sanyi. Ta takure guri guda. Kanta kawai ta gyaɗa tana lamshe ido. Don bayan ranar da ya same ta cikin wannan halin ciwon, duk wani motsinta ya dawo kan idonsa. Duk abin da za ta yi yana lura da ita. Gudun kada ta je ta faɗa cikin wani halin. Idan Sana na rufe ta ji saukar abu a jikinta. Hakan ya sa ta buɗe idanunta ta dubi Arman da ya ɗora mata jaket ɗinsa a jikinta. Ki tsaya a haka, za ki ji ɗumi sosai. Ungo wannan ki sha. Ya miƙa mata wani ɗan ƙaramin glass cup mai ɗauke da tea. Sana ta yi murmushi kawai sannan ta sa hannu ta karɓa. Ta gyara jaket ɗin jikinta ta soma shan shayin. Dan Allah yau mu huta, mu bari zuwa gobe sai mu ci gaba da tafiya. Cewar Ivana da ke goge su makanta da towel. Me zai hana? Dama yadda ake sanyi na ai bai kamata a ce mun ci gaba da tafiya ba. Adam ya bata amsa. Kai baka jin sanyin ne? Ivana ta tambaya tana taɓa kafaɗar Uwais. Sai ya girgiza mata kai alamun a'a. Ke ba kina ji ba? Sosai. To matso. Sai ta kalle shi da mamaki. Ya kuma mata alama da ta matsa jikinsa. A hankali ta matsa kusa da shi. Tana kallon sanda fuka-fukansa da baya bayyana su sai zai tashi suka fito. Sannan a hankali suka kewaye ta. Ji ta kamar an saka ta a cikin wani ɗaki mai ɗumi sosai. Da haka ta lafiya a jikin fuka-fukin, bacci na neman yin gaba da ita. To fa, tawaga na ta haɗuwa, ana ta faman ƙara yawa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.